سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci a cikin wannan littafi mai ƙunshe da aƙida na falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum adhabun alim, na babban malami a Sheikh Saleh Fauzan Fauzan, alkhairin Allah ya kai masa, da muke karantawa rana irin ta yau a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, shin ƙaramar hukumar Zaria, kuma a jihar Kaduna, kuma a Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin bayani da mala yake gaya mana cewa duk mutumin da gaskiya ya zo masa daga Allah ko manzan Allah, sai ya karkace ya bi son zuciyarsa ko sha'awansa ko kwaɗayinsa ko yaddan wani mutum, to shi fa zai samu karkata, ma'ana zuciyarsa za ta karkace. Domin munafukai abin da ya faru da su kenan. Lokacin da suka ji ana saukar da sura ko aya, sashinsu sai ya juya yana kallon sashi, ce shin akwai wanda ke kallon ku? Sai su juya, sai kuma Allah ya juyar da zukatansu. Yanzu juya ma maganan Allah baya da manzan Allah, sai Allah ya juyar da zuciyarsu, ya yi musu hukuba da haka, ya zama gaskiya yanzu ba su aishe ta ba. To ɗan an jima ma ko da sun ga gaskiyan ba zai musu tasiri ba. To za mu ɗora a yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci 2 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1444. Mala ya ce hadhihi khuduratun azima, wannan hadari ne, hadarurruka ne masu girma. A ce zuciya ta juye ta karkace, to ba abin da zai saura kuma.
Domin ala inna fil jasdi mudga, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce lalle a cikin jiki akwai tsoka. Idan tsokan nan ta gyaru, dukan jiki ya gyaru. Haka ma idan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Mecece ita ce zuciya. To kaga duk abin da zai sa zuciya ya karkace, ya lalace, to haɗari ne babba kuwa. Male ce fa kam nasma min al ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahiha. Nawa ne muke saurare daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ingantattu ne, sun inganta? Walakin ma mada ahadana biha wal amal biha. Sai dai babu wani wanda za ga ya doge ya tsaya dan ya karɓi wannan hadisin, wal amal biha, ko ya aiki da ita. Nawa ne za mu ji ana ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne ko in kula? Nawa ne gayi nan, wasu a masallaci, wasu a makaranta, wasu a gidajen rediyo, wasu a wayoyi. Domin akwai mutanen Allah da za ga su sun riƙe waya, ba abin da suke sai shiryatar da mutane. Za ga hadisan manzon Allah suke sawa, nasihohi suke sawa da ayoyin Qur'ani. A Facebook ɗinsu haka, a WhatsApp ɗinsu haka, TikTok ɗinsu haka, idan ka zo status ɗinsu haka, inda suke zubawa kenan. Amma za a ga irin waɗannan ma ba su kasuwa, sai waɗanda za su sa shegantaka da baɗala da fitsara. To waɗannan fa ai su ne fa, su ne nagari, su ne wayayyu, su ne suka gane. Amma wanda suke kan wancan layi, to ba su gane ba, ba su ma san inda aka dosa ba, ba su waye ba. Kaico, wallahi waɗancan su ne ƙauyawa, waɗannan kuma su ne wayayyun. Domin bin Allah da sauraron maganan Allah da maganan manzan Allah da shari'a ta sa, nan ne birnin cin. Wallahi karkace ma wannan kuma shine ƙauyancin. Sai dai kuma babban haɗarin da ke cikin zunubi shine za a ga mai zunubi, to haɗarin zunubi sai ya rinka nuna masa kuma shi ke kan daidai. Ila mun gano wannan da kyau, sai ya rinka ganin shine daidai. Wa may yashi an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, wa innahu la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce wa may yashi an dhikrir Rahman, duk wanda ya kauda kai ga ambatan Allah mai rahama, ya kauda kai ga Qur'ani, ya kauda kai ga sunnan manzon Allah, Allah ya ce nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, sai mu hada shi da shaytan, sai ya zama abokinsa, ya zama abokinsa shaytan ne. Cikin mutane duk wanda ya kangare ma Allah, shi za su yi alliance. Cikin maza, cikin mata, cikin matasa haka, cikin shugabanni, duk wanda zai yi mu'amala da su sai kaga lalatattu ne. Saboda ya bar Allah, sai Allah ya hada shi da kufu'insa. Allah ya ce wa innahum la yasuddunahum anis sabil, wa innahu la yasuddunahum anis sabil. Shi kuma shedan sai ya rinka toshe su daga hanya. Amma da yake zunubi na da hadari, wa yahsabuna annahum muhtadun, sai su rinka zaton cewa su suke kan shari'a, su rinka ganin daidai ne. Kuma ku lura, ai ga Mutanen banza na farko can munafukai. A abin da su ma suka tsinci kansu kenan, ga zunubi ga ba kansu aminci, suna ganin ai daidai ne. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la yash'urun. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu kama amana nas, ku yi imani kaman yanda sahabban manzo Allah suka yi imani. Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu mu za mu imani kaman yanda wawaye suka yi. Sai suna ganin cewa sahabbai wai su ne wawaye, ba su waye ba, su ne ƙauyawa. Allah subhanahu wataala ya ce kuma su ne wawayen, alhali ba sani ba. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka haɗari ne wannan mai girman gaske, mu fahimci wannan da kyau. Da yawa akwai waɗanda haka suke ganin masu karantar da addini, haka suke ganin malaman ƙur'ani, haka suke ganin malaman sunna, haka suke ganin limamai a masallaci, ba su waye ba. Su suna cin tuwo da miyan jiya ne, su ba san inda duniya ya dosa ba. Wallahi kai ne baka san inda duniya ta dosa ba. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka wannan mu gane wannan, shi yasa ka ji mala ya faɗa, ya ce nawa ne muke sauraron hadisi ingantacce amma ba ma karkatowa zuwa ga karɓanta, balle mu aiki da ita. Yajibu an nuhasibu anfusana, ya ce ya zama wajibi mu ma kanmu hisabi an zalika, akan haka. Kowa ya tsaya ya kalli kanshi a wani guri yake, yaya nasihohi suke maka tasiri, yaya kake kallon masu addini, yaya kake kallon ta, yaya tasirin Qur'ani da sunna. Yi makanka hisabi kafin Allah ya maka. Ilimin gane wannan da kyau, laluba duba, domin mai hankali na hakika shine wanda kullum yake ma kansa hisabi. Wa anna sha min zai, sannan kuma ya zama wajibi mai makan mai hisabi da kuma jin tsoron karkata. Wannan karkatar da aka yi magana, in ka kuskura zuciya ya karkace, to komai fa ya lalace. Wa nahdhur mimma hadarana Allahu minhu, sannan kuma mu firgita murazana da abin da Allah subhanahu wataala ya razanar da mu shi. Duk abin da Allah ya firgitar da mu shi, ya ce wannan kaza, abu kaza, mita ka tsantsa, to wallahi mu dawo mu kalli wajen, domin Allah ya fi son mu fiye da yadda muke son kanmu. Kuma duk abin da Allah zai ce mu yi maslaha ne tsantsa. Ilimin gane, bal ma maslahan ta fi yawa a wani yanayi fiye ma da ainihin mafsada ɗin ma. Kun gane wannan da kyau ko? Ya ce domin Allah ya ce falihazar ladina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro, an tusibuhum fitna, kar fitina ya same su. Kila mun gane, su ji tsoro, haka Allah ya faɗa. To razani da firgici ba ya kamata ya shigo nan ba. In baka fahimci ayan ba, bari ka ƙara ji. Falyahdharul ladina yukhalifuna an amri, Allah ne da kanshi yake cewa waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro, su firgice, su razani, domin wallahi ba za su ci banza ba, ba za su saba ma annabi su tafi kawai ba, ba za su saba ma manzan Allah wani abu bai biyo baya ba, ba za su saba ma manzan Allah kuma su zauna lafiya ba, ba zai yi ba. Wannan ma ka san haka. Kuma kullum in na zo irin wannan ba na wucewa sai na yi muƙarana da yanayin da ake ciki. Ai gayi nan wahala ake sha, kuma duk arziki muna da shi a ƙasa, amma ya aka yi muka kasa moran arzikin ƙasa? To tambayi kanka, in tambayi kaina. Mun ba da gudunmuwa wurin saban Allah. Ilimin gane wannan da kyau. Gashi nan mun zauna.
Kullum al'amura lalacewa suke yi. Kun gane wannan da kyau ko? Mu ɗin ba mu gyara ba. Kun gane wannan? Kamar yadda ku kasance irin waɗanda za a ɗora mu. Yanzu ana shirin zaɓe ne, shekara 8 ya wuce, haka ne ko ba haka ne? Kuma yanzu an sha wuya, kuma wai yanzu muna dai sake tunanin wani ne kuma zai fitar da mu. Muna ganin to yanzu kuma ba wane ba wani. Kai baka kalli matsalan ba, matsalan ba na wane ba ne ba shi kadai, a matsalan nawa ne da naka. Kamata kunu yi walla, kamar yadda wa kasance irin jagororin da za a ba ku. Ila mun gani, kamar yadda wa kasance irin jagororin da za a ba ku ke. Taka kowane ne kake tunani ya zo shi ma ka gani, in dai baka canza ba, ban canza ba, wallahi ba zai canza ba, ba zai canza ba. Ai mantuwa muke da shi da batan basira, ko ba haka ba ne ba? Yanzu cikin manya-manyan jam'iyyun da za a zaba, ai guda biyu ne su ne manya. In dai baka samu a APC ba, za ka samu a PDP. A nan dai za a samu shugaban ƙasa, kuma su ne suka taɓa yi. To ai PDP ta fara, yanzu APC ne bakin wutan zai mutu a hannunta, ko ba haka ba ne ba? Ita ta kawo yanzu. To ka je ka yi tunani, duk matsalan da ke cikin ƙasar nan daga 1999, lokacin da sojoji suka miƙa mulki ga farar hula, zuwa yau, duk matsalolin da ke ƙasar nan har yanzu suna nan, ba abin da ya canza ba shi. Matsalan tsaro bai canza ba, ilimi bai canza ba, wutar lantarki bai canza ba, ko ba haka ba ne ba? Ruwan sha bai canza ba. Zaune gari banza, matasa marasa aikin yi a ruwa ma suka yi, ba abin da ya canza. Asibitoci duka ka gangaro, ba wani abin da ya canza. To tambaya a nan guraren, suwaye, wani ɓangare ne mai laifi? In ka ce PDP ne take da laifi, to mun ji APC ta karɓa, ita kuma bata gyara ba. In ka ce APC ne, to ita kuma karɓa ta yi. Kun gane wannan da kyau ko? Ita ma kwantai aka bar mata. To kaga in ka tsaya kai nazari da kyau, in hankali zai motsa, tunani ya motsa, wallahi matsalar nawa da naka ne, saban Allah ne. Kuma idan bai canza ba, idan ƙwaƙwalwa bai motsa ba, bai tashi a wancan tunanin ba, to wallahi har yanzu jiya yau za a ci gaba da tafiya. Domin da zaran ka bar Allah, duk wata ni'ima sai ta zo maka ni'ima. Wala takunu kallabina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ya ce kakwai kamanceceniya da wanda suke barin Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya shagaltar da su kawunansu. Duk wani abu mai daɗi in ka bar Allah, to wallahi sai dai ya zamo maka fitina, kai ba za ka ji daɗin shi ba. Kila mun gane wannan da kyau, domin daɗin abin komai da ka sani na Allah ne. Komai da ka sani tasrifinsa da juya shi yana wajen Allah ne. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda ka mu dawo ne mu kalli kawunan mu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ma mutane sai sun canza ma kawunansu. Amma matuƙar ba su canza ba, to ana nan a gidan jiya. Kuma za ku ce na gaya muku, duk wanda kake tunanin a hannunsa ne maslaha take, wallahi sai ka dawo ka bi Allah kai kanka. Idan baka bi Allah ba, bai yiwuwa. Falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna. Allah ya ce wayanda suke saba mu maza Allah su ji tsoro kada fitina ya same su. Wal fitnatu, ya ce fitina a nan Fitnatul qulub shine fitinan zuciya. Bizayg, da me? Da karkacewa. Shine fitinan da ake magana, zuciya ta karkace. Wal insirafi anil haqqi, da juyewa akan gaskiya. Duk inda gaskiya take sai ka ji baka a wajen, baka sha'awanta. Duk inda ƙarya take sai ganka a wajen. Muku lura da kyau ku gani mana, ko ba haka ba ne ba? Ku kalli halin mu 'yan Najeriya, duk inda gaskiya take sai kaga ba a sha'awanta. Shugaban ƙasa mai ya haɗa shi faɗa da duk wanda yake faɗa yake a saƙala da su, da na kusa da shi da na nesa? Ai saboda san gaskiyar ne da gaskiyar nashi da ƙoƙarin tabbatar da ita, yasa bai yi kasuwa ba. Kun gane wannan da kyau ko? Shi sa bai yi kasuwa ba kwata-kwata. Duk wanda ya zo ƙoƙarinsa ya ga ya taɗiyar da shi, kuma kai ta bi ka gani. To haka kuma duk wanda zai bayyana a gida ne, a anguwa ne, da tunanin gaskiya, ya za a yi abi Allah, wallahi ba zai yi kasuwa ba. To al'umman ne suka lalace. Jama'an gane wannan da kyau ko? To kuma irin wannan, to sai dai a yi ta yi kawai ta ƙoƙarin yin baki abin da za ka iya yi har ta Allah ta zo ta kasance. Kun gane wannan da kyau ko? Yace saboda haka ba wani abu ne ba karkacewa shine mutum, ba wani abu ne ba fitina mutum ya karkace ma gaskiya. Kama ƙala ta'ala, kaman yadda Allah ya faɗa, falan ma zagu azagallahu qulubuhum, lokacin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shirya da mutane fasikai. Sun karkace sai Allah ya musu hukuma da karkatar da zukatansu. Ya ce ba zai bi Allah ba, ya karkace ma tauhidi, sai Allah ya karkatar da zuciyarsa. Ya karkace ma tafarkin manzon Allah, sai Allah ya karkatar da zuciyarsa. Ya karkace ma ibadan Allah, sai Allah ya karkatar da zuciyarsa. Kun gane wannan da kyau ko? Wannan aya tana cikin suratul Safi, aya ta 5. Mala ya ce falan ma zagu, da Allah ya ce lokacin da suka karkace, ya'ani a'radu anil haqi, suka karkace ma gaskiya. Azaga Allahu qulubuhum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Bi ma'ana, abin nufi, anna Allah sarrafaha anil qubul al haqq, Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya karkatar da ita akan karɓan gaskiya. Fala taqbalu al haqa ba'da zalika, sai ya zamo cewa zuciyar ba za ta sake karɓan gaskiya ba bayan haka, ba za ta karɓi gaskiya ba daga wannan lokacin. Wa hadhihi huduratin azimatin, wannan hadari ne mai girma. Liman balagtuhu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma tarakaha ragabatan anha, ya ce wannan hadari ne mai girma ga wanda sunnan manzon Allah ya je masa, thumma tarakaha, sannan sai ya batta, ragabatan anha, dan kwadayi akanta, ila mu dan kyamatanta. Ila mun gane wannan da kyau. Thumma tarakaha ragabatan anha, sai ya batta domin kyamatanta. Domin ragiba in yi ta'addi da an kyama, kamar yadda kuma idan yi ta'addi da fi shi kuma kwaɗayi. Ila mun gane, kuma duk kalma ɗaya ne. Wannan yana da kyau mu lura da su da kyau. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce famar ragiba an sunnati, ko ya ce duk wanda ya kyamaci sunnana, falaysa minni, ba shi tare da ni. Kun gane wannan? Kaga sai ta ta'addi da me? An. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane. Amma da ya ce famar ragiba fi sunnati, to wanda ya kwadaici mai sunna ne. Kun gane wannan? Shi yasa ga suratul Baqara ta ce wa may yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ai ba wanda ke kyamata. Kila mun gane, babu wanda ke kyamatan hanyar Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai wawa wanda ya wawantar da kansa. Jama'an gane wannan da kyau ku? Shi yasa ya ce thumma taraka, sai ya bata, ragabatan anha, dan kyamatan sunna din, kyamatan sunna ya gane.
Kun gane wannan da kyau ko? Wa adama ihtimami biha, da ƙin damuwa da ita. Kun gane wannan da kyau ko? Ga ina ana samu da yawa, ya ga ka sa gemu sai ya koma yana kyamanka. Shi bai bari ba, kuma ya gane sunna ne. Ya ganka da nasu saƙai ne, sai ya fara kyamanka, yana ɗan riɗari, yana ganin wannan ai ina mutanen ne ba su waye ba. Kun gane wannan da kyau ko? Yana kyamata. Ta ganki da hijabi da niqabi, ta rinka miki kallon hadarin kaji, tana ganin ga mutanen nan, oh, ai ƙyale su, ga su nan fa na an sa hijabi kamar mutanen kirki, ai abin da suke aikatawa ba a magana. Wai ita abin da take so, ita yar banza ne, abin da take so shine kowa ma ya zama dan banza. Shi yasa sai ta fara sukan shiga, tana kyamata. Kun gane wannan da kyau ko? To duk wanda ya wannan, yaki amfani, yaki damuwa da sunna, an yusibahu Allahu bi zai, to Ubangiji subhanahu wataala zai sada shi da karkatar zuciya, wa fasadil qalb, da lalacewan zuciya. Domin gyaran zuciya da ka gani yana da tasiri ne ga aikin da bawa yake aikatawa. Idan aikin da bawa yake aikatawa nagarta ne, aikin kirki ne, zuciyarsa sai ta rinka gyaruwa. Ilimin gani, domin idan mutum ya aikata aikin kirki, to zai tasiri a zuciyarsa. Haka ma aikin banza, da ya aikata sabo, sai a samu wata yar dalma dan baki, sai a diga a zuciya. In ya ƙara an jima, sai a sake ɗigawa. In ya ƙara gobe, sai a ƙara ɗigawa, sai a wayi gari zuciyan ta mamaye da wannan bakin. Shikenan sai ya fada, sai ya samu ran da Allah ya ce kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksubu. Allah ya ce a'a, za mu sanya a cikin zuciyarsu, za mu sanya tsatsa a cikin zuciyarsu game da abin da suke aikata. Ma'ana aikin shi ya sababar da lalacewar zuciya. Kun gane wannan da kyau ko? Wallahi yadda kake haka zuciyarka take. In ka zamo mai bin Allah, haka zuciyarka za ta zamo fes-fes, Allah ya gyara ta. Haka idan bawa ya zamo mai saba ma Allah, haka zuciyarsa za ta ɓaci, sai ya zama mai duhun zuciya, mai ƙazantar zuciya, mai miyagun afkar, miyagun tunani. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya alakanta ma'amala, ma'ana ma'amalan da Allah zai yi da kai da aikinka da zuciyanka. Kai, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, lalle Allah baya duban me jikunanku, wala ila suwarikum, baya duban surorinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah na duba zuciyarku ne da aikin. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa malai ya faɗa, ya ce zai karo da karkacewar zuciya da ɓaci. Yace wal khirabul fidra, sannan kuma da ainihin yaƙi jefan fidira. Kun gane? Sai fidiran mutum sai ta canza. Kun gane? Sai ta jirkita. Ya zo a musulmi mai tauhidi, shikenan sai zuciya ta karkace ya zama mushriki. Ya zo a ahlus sunna mai bin kyakkyawan tafarki, sai ya zama dan bid'a mai bin mummunan tafarki. Ya zo da shirin ibada, sai ya zama mai saban Allah. Ya zo da gaskiya, sai ya zama maƙaryaci. Abin da zai biyo baya kenan. Mala ya ce wa hadi mas'alatin azima, ya ce wannan mas'ala ce mai girma. Yajibu alaina an nata'aqqalaha, ya zama wajibi a gare mu fahimce ta. Kun gane? Mu fahimce ta. Ayi muslim balagahu hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da hadisin manzon Allah ya je masa, falyaltaqabahu, ya ce falyaltaqi, ku rage wannan abu mana, falyataqabbalahu ala ra's wal ay, ya ce to sai ya karɓe ta ala ra's wal ay, akan ainihin ido da kai, ma'ana ya karɓe ta da gaske. Wal ya'mal bihi, yayi aiki da ita.
Hasbu istida'atihi, gwargwadon me? Gwargwadon ikonsa. Wala yargabu anhu, wala yargabu anhu, kai ya koma yana kyamatan sunna. Aw yansarifa anhu, ko kuma ya juya ma sunnan baya. Aw yazhadu, ko ya guje shi. Aw ya atabiruhu shay'an adiya, ko kuma ya ainihin riskar da shi, lurar da shi da ainihin wani al'amari wanda yake na al'ada. An ce sunnan manzan Allah ne, ya ce ina, ai mu ba haka muka saba ba, ba haka muka ga iyayenmu da kakanninmu suna yi ba. Ka zage su. Kila mun gane, yanzu kana cewa iyayenka ba su bi annabi ba. Ka sa ko wanda suke wannan magana, ko ba haka ba? Ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce to ka faji. To mu iyayenmu me ake nufi da su? Mu me ake nufi da iyayenmu? To ai kai yanzu zaka zama dan kuka ka zage su. Ai da aka ce qala Allahu qala Rasul, ka rufa musu asiri. Idan ba su yi ba, kai ka koma kai ka ceci kanka. Su kuma fa ka bar su da Allah, kai ta musu kyakkyawan zato. Idan ilimin ne bai zo musu ba, sun sha. In ilimin ya zo musu ne suka kangare, to fa shikenan, kai yanzu a nan ka kauci, ka bi layinka daban. Ilimin gane, domin me? Kulli nafsin bima kasabat rahina. Kowane mutum game da abin da ya aikata, ma'ana aikinsa yana rataye zuwa gare shi. Ana samun irin wa'innan, kun gane? Shi yasa malai ya faɗa, ya ce bai bijiro da wani abu na al'ada ba. Duk da yawa wasu sun ƙibin sunna ne saboda zurfi da suka yi cikin al'adu, zurfi cikin mai bin iyayensu. Kun gane wannan? Ana kawowa ya ce ina, ai shi bai yadda ba, kuma ƙarya ne fa. Kuma al'amura na rayuwa fa da yawa akwai abin da iyayen shi ba su yi ba, ba su cire kuɗi a POS ba, amma shi gashi yanzu yana cirewa. Ko ba haka ba ne ba? Ba su da ATM, shi yana da shi. Ba su yi aikin albashi ba, shi yana yi. Kun gane wannan da kyau ko? Su sun zauna a zauren jinka, shi kuma ɗakin yayi. Gayi nan da yawa abubuwa ya saba ma iyayen shi, amma sai addini. A addini ne bai yadda ba. To ita kuma wannan sunnan kafiran farko ne. Su ne wai za qila lahum ittaqillaha, su ne aka ce da su ku ji tsoron Allah, ko kuma ta'alu ila ma anzalallahu, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar. Qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana. Ce a'a, mu za mu bi abin da muka riski iyayenmu ne akai. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayensu ba su fahimci komai ba, ba shiryayyu ba ne, za su bi su. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka kar ka yadda da an ce sunan manzon Allah ka kawo wani abu na al'ada. Kun gane? La yalqalahu bala, shi gaba ɗaya ba in aka ce ga abin da ke da alaka da sunna, baya yadda ya haɗu da shi. In ya biyo ta gaba sai ya juya mai baya, in ya zo ya gan shi a baya sai ya gaba da shi, ya baya da shi, baya sha'awarsa. Kun gane? Mala ya ce fa inna huduratin azimatun, wallahi wannan hadari ne mai girma. Ya quli Allah subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala yana faɗi, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, adi'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah kuma manzon Allah, wala tawallaw anhum, kakuyi ma manzon Allah tawaye, wa antum tasma'una, alhali kuna ji. Ila mun gane, Allah ya hana kar ai ma annabi tawaye. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce wa antum tasma'una, alhali kuna ji. Wala takunu kallabina qalu samina wa hum la yasma'un. Allah ya ce kakuyi kamanceceniya da wanda suka ce mun ji alhali ba su ji ba. Ila mun gane, domin amfanin ji shine amsawa, amfanin ji shine aiki. Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi, mafiya sharrin dabbobi a wajen Allah, mafiya sharrin mafi wanda suke taka ƙasa, mafiya sharrin wanda suke taka doron ƙasa a wajen Allah, sun mun bukumin su ne kurami, bukumin wanda suke zama bebaye, allabina la yaqiluna, wanda ba sa fahimtar sunnan manzon Allah, ba sa fahimtar qala Allahu qala Rasul. In dai kaga baka fahimta, to kai ne mafi sharrin halitta a doron ƙasa. Ilimin gane, kai baka gane wannan, to ba bala'in da ya kai wannan. Walima walau alima Allahu fihi khairan la asma'ahum. Allah ya ce da ya san cewa sanar da su alheri ne, la asma'ahum, da ya sanar da su. Walau asma'ahum, Allah ya ce da ma ya jiyar da su din, ya sanar da su, la tawallau, saboda su mutanen banza ne, za su juya baya, wa hum mu'riduna, alhali suna karkace. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukan imani, istajibu lillahi, ku ansa kiran Allah, walil rasuli, da manzan Allah, idza da'akum, idan manzan Allah ya kiraye ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai rayar da ku.
Domin rayuwa ingantacciya tana ga bin Allah ne da manzan Allah. Wala Allah ka sani, wala Allah baka sani ba, kila mun gane. To amma dai ka gane hakan take. Rayuwa ingantacciya, tsaftatacciya, rayuwa sassauka tana ƙarƙashin bin Allah ne da manzan Allah. Bayan da su mutane suke ɗauka ba, suna ganin rayuwa sassauka, rayuwa mai daɗi shine a ce gashi nan ka samu abin duniya, kana da kumban susa. Wallahi ana gafata malam, wani mai kumban susan da kake gani, wallahi kumban ya kushi ne. Kila mun gane, bacci baya iya yi. Wallahi akwai wanda sai ya sha magani, sai ya sha ƙwaya, akwai wanda sai an mai allura. Kila mun gane, firgici da razani da fitina. Ai da yawa masu mulki da sun san abin da muke ji na jin daɗi, wallahi sai sun sara wuyoyinmu da takubba. Haka wani mai baiti yake faɗi. Kila mun gane wannan da kyau. Su mutane abin da suke ɗauka kenan, wai jin daɗi, rayuwar duniya, more ta shine wai a ce wai ga mutum yana da wasu abubuwa na alatu. Ina ba ga wani can ba, yana da dukiyan da komai, amma kuma ma bai sha daɗin ba. Ko ba haka ba ne ba? Zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yadma'u ana azi kalla innahu kana liayatina anida. Gashi komai Allah ya bashi, amma kuma thumma yadma'u ana azida, yana neman ƙari. Me yasa yake neman ƙari? Gashi da wadata a zahiri, amma cikakken matsiyaci a zuciya. Ku gane wannan da kyau ko? To da yawa za ku ga ba ma fahimtar wannan, sai mu ringa ganin kawai mu je muka samu kayan abubuwa ne na duniya, kuma gayi ne ya ki samuwa. Ai arziki kala biyu ne, na sha faɗi: ko dai Allah ya baka da yawa a hannu, ko ya ɗauke maka fitina. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce wa alamu, ku sani, annallaha yahul bainal mar'i wa qalbi, Allah ya sha maka ci tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilayhi tusharun, zuwa ga Allah kuma za a koma. Wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In ta tashi zuwa, to ita fa takan yi fyaɗan kaɗan yani, ba ta keɓantar da wanda suka yi zalunci su kaɗai, kowa in ta zo sai ta shafe shi. Wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba masa. Suratul Anfal, aya ta 20 zuwa ta 25. Sai mu tsaya nan, mun zo mu yi matashiya da sauran ayoyin da fito da ainihin bayanai gwargwadon iko. Da fata Allah shi mana jagora. Abinda makaranta daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.